Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Sarauniya Jiha, littafi na tara kuma kashi na ƙarshe a cikin wannan littafi na mun Allah da yau za mu kawo ƙarshen littafin Sarauniya Jiha baki ɗaya. Littafin Ismail Abdullahi mai taken Ibn Abdullahi Abdullahi, wanda ne Shiraihu Usman nake karanto muku a tashar Hausa Novel TV. Kar a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa ta yadda a duk lokacin karɓar sabon littafi za ana sanar da ku. Lokacin da sarkin yaƙi Kundan ya kunna kai cikin wannan teku, sai ya nutsa ƙasa. Nan fa ya fara alba da miyagun halittu ruwa marasa kyan gani, sai muzurai suke mai. Shi ko ba ma ta kansu yake ba, domin burin shi kawai ya gaiga 'ya'yansa. Kawai sai halittu ruwan suka fara kawo mai wabta, amma shi sarkin yaƙi Kundan bai ma san suna yi ba, domin ya galgala sai yake tamkar tsumma. Ho ho, ana cikin wannan hali ne ya hango wani aljanin ruwa yana rungume ɗaya daga cikin yaransa Ashraf. Kayya, sai ya kwara ihu mai tsanani ƙarfi wanda ya haddasa ambaliyar ruwa, ƙananan halittun ruwa suka tarwatse. Ya zaro wasu jajayen takubba kamar kifi, haka yake keta ruwa. In ko wani halitta ya kawo mai bara, to komai girman halittan komai ƙanƙantanta, sai sarkin yaƙi Kundan ya raba ta gida biyu. Tuni ruwan ya hargitse, jini ya sauya kalan tekun nan daga fari ya koma jajir, gawawwakin halittun ruwa suka yawaita a saman ruwa. Inda ya ɗage sai ya kamo aljani mai ɗauke da ɗansa, amma sai kwankwamai da rafanai suka yi mai ca, inda su kuma ya riƙa tura su barzahu da masifa da bala'i. Sai da ya riske aljanin nan suka yi tururi da juna. Sarkin yaƙi Kundan ya daka masa ce, "Kai shaidani, ina za ka kai min ɗana?" Aljani ya ce, "Ajalinsa zan yi." Ai ba ƙarisa maganarsa ba, tuni Kundan ya daka mai wuƙa a kawun zuci. Aljani ya kwara ihu inda ya saki Ashraf. Kundan ya cafe shi, ya yi wani yunƙuri, sai gashi a saman ruwan tekun nan. Nan fa miyagun halittu ruwa sama da miliyan 10,000, manya da ƙanana, suka bayyana a saman ruwan. Ho ho, abuwa sarkin yaƙi ya ga wannan miyagun halittu sun kewaye shi, yawansu ya wuce kima, ga yaro Ashraf na ta kwara ihu. Sai ya kalli yaron ya shafa kansa ya ce, "Ka yi shiru ɗana, lalle ko da zan mutu a wannan arangama, to fa kai ba za ka mutu ba, domin kai ne za ka ɗauka min fansan cin amanan da mahaifiyarka ta yi min." Kawai sai yaro ya yi shiru dankari, sai Kundan ya kwara ihu. Ai wannan ihu sai ya zo kamar ya kiran miyagun halittun nan, sai suka yi wani gunji suka zo kansa, shi ma ya kwalma ihu. Sai da halittun nan suka zo dab da shi, sai ya daka tsalle ya tsallake su, ya dira a gaba, ya tsaya a saman ruwan tamkar yana bisa turban ƙasa. Ya waiga bayan sa, ya ga ɗaukacin ƙwarin ruwan nan, manyansu da ƙananansu, sun yo kansa suna ruri kar uba. Ai shi ma sai ya ɗinke da gudu tamkar zai tashi sama. Fale-fale gudu yake yi kamar iska, tamkar zuciya, inda su ma suka riƙa bin sa a guje. Da yawa kenan, da yawa ƙananan ƙwarin ruwa masu cizo game da shan jini sun riski Kundan, sun riƙa cizonsa, suna daɗe mar fata, suna daɗe mar fata. Shi ko duk ya daure ina, amma ya ƙi tsayawa, gudu yake jini na zuba a jikinsa. Amma duk masifa da bala'in da ke faruwa, sarkin yaƙi Kundan ya ƙi sakin Ashraf, kuma ya ƙi yadda wani abu ya samu jaririnsa. A haka har ya isa gaɓar tekun nan, inda kwarin suka yi tsalle baki ɗayansu don su danne shi, amma sun makara, domin ya buga wani uban tsalle ya dira a turba. Take zube a gurin ya riƙa haki ɗaya bayan ɗaya, inda ƙwarin suka juya. Sai da ya ɗauki tsawon daƙiƙa 100 yana kwance, sannan ya miƙe ya rungume jaririnsa Ashraf, ya kama hanya zai tunkari birnin Farisa. Kwatsam sai bokanya Asifa ta bayyana a gabansa ranta a ɓace. Asifa ta ce babban bokanyarta Asifa ita ce babban bokanyarsa, kuma ta gaji kula da ahalin gidan sarkin yaƙi Kundan ne a wajen kakanninta. Ko da Kundan ya ganta sai ya ce, "Ya ke uwar bokaye, wai me ke faruwa ne?" Ta ce, "Cin amana, zalunci, ƙeta, hasada da tsantsan mugunta." Ta ce, "Yanzu ina za ka?" Ya ce, "Ina so in shiga ƙasa ta ce Farisa domin in ga lafiyar jama'ata da kuma sarkina." Sai bokanya ta kowa da ihu ta ce, "Ai komai ya lalace, kuma an yi an gama." A hargitse ya ce, "Me kike nufi ne?" Asifa ta ɗaga ta ce, "Bayan Jiha ta yaudare ka, ta tura ka ga halaka, sai ta dawo ƙasar Farisa, inda ta keto fada tsakiyar mazaje, ta isa ga garkan mahaifinta. A lokacin mahaifinta na dab da fitowa, kawai sai ta tsare garagan mahaifinta. Tuni dakaru suka zara makamai suka yo kanta. Kawai sai ta riƙa motsa baki ta saɓi kalaman surkulle. Take wata irin iska ta riƙa sunkutan duk wani bardi ta da ya tunkare ta, ta yi waje da shi. Ta luluka sama ta ɓace kenan ɓat. Ko da aka ga haka sai kowa ya ja baya, ita kuma ta riƙa zazzare idanu. Ko da na yunkura zan aikata wani sulkulle, sai na ji gaba ɗayan gaɓoɓina an ɗaɗɗaure su, ba na iya motsawa.
Kowace gaba, kai hatta harshe na bana iya motsa shi. Dan ganin takaici sai na kama kwararar hawaye masu zafi game da garɗi da ƙuna. Ana haka ne sai ga mahaifinta ran Sarki Ragu ya fito shi da muƙarrabansa 12. Ko da ya ganta akan karagar mulkinsa, sai ransa ya ɓaci, domin doka ce mai tsanani har ta kai ga hukuncin kisa. A fusace daka mata tsawa ce, "Ke Gimbiya Jiha, kin haukace ne?" Kawai sai ta bushe dariya ta ce, tamkar ta zare, inda sarki da 'yan majalisarsa suka zura mata ido. Sai da ta yi dariya ya ishe ta, sannan ta ɗaure fuska ta kalli mahaifinta ce, "Kai abba na, ka yi kuskure, lallai ka sani ni ba gimbiya ba ce, a halin yanzu sunana Sarauniya Jiha." Tsananin mamaki babu wanda ya iya motsawa. Sarki ya fusata ya zaga takobi ya ce, "Ke ja'ira, lallai yau zaki mutu, ina raye zaki ayyana kanki a matsayin sarauniya?" Yana ya nufe ta zumman datse mata kai, amma sai Sarauniya Jiha ta guna shi da yatsa. Take takobin hannunsa ta fita a hannunsa ta kama yawo a sama. A ƙarƙe takobin ta juya ta sare kan Sarki Ragu. Ganin haka sarkin yaƙi Kundan ya kwarara ihu ya durƙushe a ƙasa, ya ɓarke da kuka mai ban tausayi. Can ya yi shiru, sannan ya miƙe gami da zaga takobi. Bokanya Asifa ta ce, "Ina za ka?" A fusace ce, "Zan shiga birni, lalle yau zan datse kan Jiha." Ta ce, "Ai ka makara, domin lokacin da Sarauniya Jiha ta sare kan mahaifinta sai ko ai ka makara, domin lokacin da Sarauniya Jiha ta sare kan mahaifinta sai kowa ya razana." Ita kuwa ta bushe da ta ce, "Jama'ar ƙasan Farisa, lallai ku sani na daɗe ina muku tanaji, kuma na daɗe ina so in zama sarauniyarku, amma wannan tsohon ya ƙi mutuwa." To ta ɗaga murya ta ce, "Daga yau na zama sarauniyanku, sannan ku sani baki ɗaya ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu za mu bar wannan yanki, domin za mu zauna ne a sabon birni da na gina mai suna birnin Jiha." Dakarun matan nan suka tasa dakarun fansa da sara da suka. Tabbas wuya ta yi wuya, domin dakarun fansa sai da suka nemi fita a cikin da'irar yaƙi, amma dakarun matan nan sun toshe kowace ƙofa. Burinsu kawai su kashe dakarun fansa. Kai ko da masifa ta yi masifa, sai ta sarki Ashraf ya lura dukkansu babu wanda matan nan ba su yi masara sama da goma goma ba. Sai hankalinsa ya tashi, domin jini na zuba a jikunansu sosai. Lallai idan aka ɗauki lokaci mai tsawo dukkansu za su iya mutuwa. Sai ya kwarara ihu ya saɓi karanto wasu lamusan tsafi ya daki ƙasa, take ƙasa ta tsage. Kawai sai Ashraf ya faɗa cikin ramin ƙasar. Ya faɗa cikin ramin ƙasar ta koma ta maye tamkar babu abin da ya faru, inda aka cire fafata yaƙi a doron ƙasa, inda dakarun matan nan suka cigaba da addabar dakarun fansa suna dab da hallaka su. Kwatsam ƙasa ta kama girgiza ruwan tsatsagewa tana zullo bisa tilas yaƙin ya rabu, inda dakarun fansa suka ja gefe suna ta fama da haki game da zuban jini. Su kuwa dakarun matan nan sai suka ja tunga suna jiran koma menene ya zo, domin su ba san menene tsoro ba. Kawai sai ga Sadauki Ashraf ya bayyana, ya faso ƙasa yana riƙe da wata babbararriyar takobi mai taken gaya mu jini na wuce. Ya kwarara ihu ya nuna dakarun matan ya ce, "Kai tsinannu, lallai ƙarshen taurin kanku ya zo, kuma ajalinku ya gabato." Matan suka fashe da dariya, a ƙarshe suka haɗa kai gami da kwarara ihu suka afka masu ɗauki Ashraf da yaƙi. A wannan karan lissafi ya sauya, domin tamkar wutan kara haka yake babbake su gami sassaɓe kawunan matan nan. Tun yana yi tun tuni ya yi ma ƙasa ado da jini. Cikin ƙanƙanin lokaci ya samar da kogin jini. Gawawwakin matan suka yawaita suka riƙa yawo a saman jini. Ko da matan nan suka ga Sadauki Ashraf na neman ƙarar da su, sai suka yi yunƙurin guduwa, inda suka tashi sama, amma sun makara, domin kamar tsuntsu tamkar iblishi haka Sadauki Ashraf ya rabka ihu, shi ma ya bi su saman ya kakkaɓo su baki ɗaya. Ho ho! Duk wannan masifar da ke faruwa a tsakanin haɗayyan matan da dakarun fansa. Sarauniya Jihana zaune a bisa wata katuwar karaga mai kama da gado tana kallon komai a wani katon madubin tsafi. Ganin irin kisan gillan da Sadauki Ashraf ya yi dakarunta, sai hankalinta ya tashi, ta miƙe, inda baki ɗaya jama'ar da ke cikin fadan su ma suka miƙe. Sarauniya Jiha ta kai komo a wannan katuwar fada mai taken aljannan duniya, domin komai a wannan fadar an yi shi ne da zallan ɗanyen zinare. Can Sarauniya Jiha ta rabka ihu mai razanarwa, ta riƙa cika tana batsewa tamkar za ta fashe. Hankalin kowa ya tashi, inda da yawa kuka suka fara, domin ɓacin ranta na iya kawo asarar rayuka masu tsananin yawa. Can sai kuma ta bushe dariya kamar mahaukaciya, sai da ta yi ishe ta, sannan ta tsaya inda ta ƙare ma jama'ar da ke fadan kallo, ta tabbatar a tsorace suke.
Sai ta fara magana cikin izza game da nuna isa tana cewa, ku kwantar da hankalinku ya ku jama'a ta, lallai da farko na hasala kuma raina ya ɓaci matuƙa da ganin irin kisan gillan da wannan jarumin maza yake ma dakaruna. To amma raina ya fari, zuciyarta ta sami natsuwa tun da ɗana ne ya nuna wannan jarumta. Ta ƙara ƙyalƙyalewa da tana cewa, lallai gado sai ɗan gado. Sai ya tafa hannayenta sau uku. Sannan wasu dakarun mazaje suka bayyana a gabanta. Shugaban tawagan mai suna Islub ya duka a gabanta ya ce, raina fansa ne a gare ki ya ke shugabata, menene saƙonki zuwa ga mutanen duniya? Sarauniya Jiha ta wuno bango, sai ga dakarun fansa suna zaune a tushen wata bishiya suna cin abinci. Gasasshiyar barewa ne suka bankare, kowa na ɗiban son ransa. Sarauniya Jiha ta ce, kai Islub, ka ga waɗannan yaran? Su ne Shuraik, Shamsira, Zainur, Zainura, Yarima Bolaki, Yarima Safwan, Gimbiya Suwaida, Maduku Uban Tafiya, Yarima Salman da Sadauki Ashraf. Islub ya ce, na gansu. Ta ce, to sun haɗa wata tawaga ce mai takin dakarun fansa domin suna da burin ganin bayana. To lallai baki ɗaya ka je da jama'a ka kashe su, amma kada ku kashe Ashraf domin shi ɗana ne kuma ina son sa fiye da komai a wannan duniya. Elub ya duka ya ce, an gama shugabata. Sai ya ɓace shi da jama'arsa. Shi ko Ashraf tun lokacin da ya hallaka matan nan sai ya fuskanci abokan tafiyarsa, ya je gare su ɗaya bayan ɗaya ya ɗura musu ruwa. Ai kowa ya sha ruwan nan sai ya ji garau, komai nasa ya dawo daidai. Wani abin mamaki da ta'ajibi shine duk wanda ta sha wannan ruwa raunukan jikinsa da yawan su ɓacewa suke yi, ya dawo garau, su shafe kamar wani abu bai taɓa samun mutum ba. Ɗan ƙari ai kawai dakarun fansa suka je su a daidai sai suka rungume juna suna ma kansu murna, inda Gimbiya Suwai ta kama ma Ashraf kirari tana cewa, da kyau ɗan na gada wanda fi ɗan na koya, ka yi gadon jarumta a wajen mahaifinka, sannan ka gaji haɗaribanci game shaiɗanci a wajen mahaifiyarka Sarauniya Jiha. Baki ɗaya suka bushe da dariya. Sai Ashraf ya yi tsawa ga abokansa, baki ɗaya suka shiga taitayinsu. Ya fara magana, ya ku dakarun fansa, lallai ku sani lokaci ya gabato, muna kusantar birnin Jiha ne, don haka tamkar muna kusantar ajalinmu ne. Ya ɗaga murya ya ce, ku duba inda dakaru mata suka yi mana ƙofar rago, suka sauke mana masifa kala-kala har sun nemi hallaka mu. Ya ci gaba cewa, to in har dakarun Sarauniya Jiha mata za su yi mana haka, in har dakarun Sarauniya Jiha za su yi mana haka su nemi tura mu kiyama, ya kuke gani idan a ce Sarauniya Jiha ta aiko mana tawagan mazaje? Kayya, ai kamar dama jira suke ya ambaci sunan mazaje, kawai sai aka saki tsawa game da walƙiya, wata ƙaƙƙarfar iska ta kama kaɗawa, wata baƙar guguwa mai ban tsoro ta tashi ta yi ribi ta yi sama game da tokare gajimare, inda aka riƙa sakin tsawa da walƙiya. A ƙarshe aka ɓarke da ruwan sama mai yawan gaske. Kwatsam sai ga runduna ta mazaje sun bayyana a cikin ruwa, suna bisa wasu makamakan dawakai tamkar giwaye. Yawan mazajen ya wuce misali, girman jikinsu tamkar mutanen farko. Ko da ganin haka sai Sadauki Ashraf ya yi tsawa ya ce, abokai, ku shirya shirin yaƙi mai taken a mutu ko a yi rai.
A tare dakarun fansa suka afka cikin wannan shu'umin daji mai taken dajin ajali. Sai da suka yi tafiya mai nisa a cikin dajin tsawon sa'a 5 babu wata masifa da tunkaro su. Kwatsam sai suka ji an saki ƙara mai tsananin ƙarfi. Kawai sai daga sama sai sama ya baƙi ƙirin. Kawai dakarun fansa suka ɗaga kansu sama sai suka yi tozali da wasu maka-makan tsuntsaye masu siffar jemagu suna shawagi a sama. Dakarun fansa suka ja da baya inda tsuntsayen nan suka yi diren mikiya a gaban dakarun fansa. Yawansu ya zarce kima domin sun haura miliyan 60. A lokaci guda tsuntsayen suka yi girgiza sai suka rikide suka koma wasu daka-dakan mazaje. Nan fa aka fara hararan juna tsakanin dakarun fansa da wannan runduna. Shugaban runduna ya dubi Sadauki Ashraf ya ce, jinjina da gaisuwa a gare ka ya kai yariman duniya, lallai mahaifiyarka na maraba da kai, sannan ta umarce mu da mu kashe abokan tafiyarka mu kai mata kawunansu. Kai Sadauki Ashraf ya kwarara ihu game da daka ma shugaban dakarun tsawa ya ce, kai mahaukaci, lallai kai sani ko sarauniyar taku da kuke kira mahaifiyata in ta yi yunƙurin taɓa lafiyar abokaina to ni ne zan kashe ta da hannuna. A fusace dakarun ya ce, ƙarya kake yaro. Ya daka ma dakarun tsawa ya ce, ku kame su ku ɗaure su guri guda. Nan fa yaƙi ya kacame mai tsanani. Duk da dakarun nan kaifi da tsini baya tasiri a jikinsu sannan ba sa jin duka, to sun rasa inda za su yi dakarun fansa ko da abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Sai aka ji an saki wani sakaran ihu, take haske ya gushe, duhu ya mamaye ko'ina. Na tsawon daƙiƙa 10 yaƙi ya tsaya cik fau, haske ya dawo dankari, sai mai gayya mai aiki ta bayyana, Sarauniya Jiha tsumma maƙunsa cuta. Belo baki tsufa sai dai ki sake sabon gashi. Ta bayyana ne cikin fararen kaya da tarin dakaru maza da mata sama da miliyan 40. Dangare su kansu dakarun fansa sun karaya domin sun tabbata karan ba zai musu kyau ba. Amma sai suka ɓoye tsoronsu suka dake gami da jan daga. Sarauniya Jiha ta kalli dakarun fansa ta ce, "Kai yara, lallai kun yi ƙoƙari da har kuka iso wannan daji." Ta ƙyalƙyale dariya ta ce, "Amma ba komai, ƙoƙarin na banza ne domin ba don shi ba, ƙoƙarin na ɗana ne domin ba don shi ba ba ku isa ku zo wannan guri ba." Ta bushe da ta ce, "To amma ku sani ya kawo ku ne zuwa ga ajalinku." Ashraf ya ce, "A'a, lallai ne musu jagora ne domin mu ga bayanki Sarauniya Jiha." Ta tattaka a hankali ta isa ga Sadauki Ashraf ta ce, "Yaro, mahaifiyarka ta girmama lamarinta, ta girmama lamarinta ya wuce sanin kowa. Lallai ni gagara ba dauce a kowane fanni, tsafi ko jarumta." Ya buɗe baki zai magana sai ta hura mai iskan bakinta, take sandare ya ƙame ƙam tamkar gunki. Ta yi dariya ta tafi, sai ta tafi. Sai ga wasu kyawawan aljannu mata sun bayyana, ta ce, "Ku ɗauki yaro na ku kai shi fada ta, ku ɗora shi a karagarsa." Take suka sunkuce shi suka yi sama da shi. Sarauniya Hajiha ta ƙyalƙyale da ta kalli sauran dakarun fansa ta ce, "Jagoran ku babu shi yanzu, yanzu za ku mutu." Sai ta yi tsawa ga dakarun ta ce, "Ku kame su sannan ku haɗa su guri guda, ku ƙone min su." Sai ta ɓace tare da wasu dakarun inda ta bayyana tsakiyar fadanta mai kama da aljannan duniya. Ta tadda Yarima Ashraf na zaune a bisa ƙatuwar karaga, sannan ga sarkin yaƙi Kundan a ɗaure a wata ƙatuwar ɗirka, ga Ummu Salman a ɗaure tare da wasu manya-manyan sarakunan duniya sama da 10,000. An ɗaure su da sarƙoƙin wuta, sai gana musu azaba ake ta hanyar dukansu da bulalan ƙarfe. Ashraf ya miƙe a fusace ya ce, "Ke azzaluma ce, kuma zaluncinki ba zai ɗore ba. Tabbas kwanakinki suna dab da ƙarewa kuma mutuwarki na dab da bayyana a gabanki." Sarauniya Jiha ta bushe dariya ta dafa kafaɗar ɗanta ta ce, "Yaro na kenan, lallai ga sani duk duniya ba ni da tsara a wannan zamani, domin ni marucin kan dutse ce, ban fito ba sai da na shirya." Sarkin yaƙi Kundan ya ce, "Ƙaryanki, lallai akwai wanda zai zamo sanadiyyar mutuwanki. Tabbas ɗanki Ashraf ya yi gaskiya, mutuwarki na dab da tsayuwa a gabanki." Sarauniya Jiha ta ƙyalƙyale da ta ce, "Kai mijina, ka daina wannan haushin kamar kare. Lallai ni gawurtacciya ce, na fi ƙarfin duk wani shaiɗani sai dai kallo." Sarkin yaƙi Kundan ya ce, "Lallai kin haukace masoyiyata, sharafan mulki ya ɗibe ki." Ya ɗaure fuska ya ce, "Ba kina ji da ƙarfin tsafi ba, to duba ki gani, shin dakarunki sun iya kashe abokan ɗanki dakarun fansa?" Kai tsaye ta nuna bango da ‘yar yatsanta, kawai sai ga dajin ajali, dakarunta sun kame dakarun fansa sun ɗaure su tamau a jikin wata ƙatuwar bishiya. Sannan shugaban dakarun ya ce, "Kai mazaje, ku ɗauki bakunan wuta domin mu ƙone tsinannin nan." A tare dakaru sama da miliyan 50 suka ɗauki bakunan wuta suka tunkari dakarun fansa da niyyar ƙone su. Tabbas dakarun fansa sun saduda gami da sallamawa cewa tasu ta ƙare. Shaura ƙiris dakarun Sarauniya Jiha su banka musu wuta. Sai aka saki wani sakaran ihu mai tsananin ƙara inda baki ɗaya dajin ya ɗau rawa gami da hayaniya. Cikin dakarun suka tsaya sannan suka waiga domin su ga mamallakin wannan tsawa ɗan ƙari, ai sai mamaki da tsoro ya kama su. Ba su kaɗai ba, hatta dakarun fansa da suka sha mamaki. Ba komai ya ba da wannan mamaki ba face sun yi tozali da wani jarumi a tsaye baya da maraba da Sadauki Ashraf. Ba sa da wani bambanci, kawai tufafinsu ne bambanta. Shugaban dakarun ya kwarara ihu ya ce, "Kai, ba mahaifiyarka ta kai ka gida ba, menene ya sa ka dawo? Menene ya sa ka dawo da kai?" Sadaukin ya murmushi ya ce, "Kai wawa, ni ba yarimanku ba ne, ni ajali ne mai tadda na zaune. Bayyana ta masifa ce, mutuwa ce kawai za ta shagali a wannan daji." Shugaba ya ce, "Mazaje, wannan yaron ɗan taurin kai ne da jin izza, duk da shi ɗan gidan shugabanmu ne, ya kamata mu koya mai darasi. Lallai ya zama dole mu bashi jikinsa domin ya bambance tsakanin aya da kuma tsakuwa." Ya ƙara tsawa ya ce, "Mazaje, kada ku kashe shi domin shi yarimanmu ne, ɗa ne ga Sarauniya Jiha. Ku bashi jikinsa." A tare dakaru 1000 suka yi ihu suka afka.
Dankari. To a wannan lokacin ne dakarun Sarauniya Jiha suka tabbatar ba yarimansu ba ne, wato Sadauki Ashraf wannan annobar mutuwa ce. Tamkar kabewa haka jarumin sadaukin ya riƙa ma dakarun Sarauniya Jiha kisan kiyashi, wani irin afkawa yake ma maƙiya tamkar zaki a garken awaki. Kisa yake babu batun shari'a tamkar ɓarnar iska haka sadaukin nan ke fatali da mazaje na aljannu da mutane. Dakarun fansa da suke ɗaure suka shiga tsananin mamaki, shin wannan Sadauki Ashraf ne ko ko waye? Tabbas sun san kaifi da tsini ba sa tasiri a wannan daji. To amma shi gashi yana raba kai da gangar jiki, yana datse ƙafafuwa da hannaye, yana shiga tsakanin gangar jiki da kuma ruhi. Masifa ta yi masifa, bala'i ya yi bala'i, sai gayyar mazajen aljannu da mutane suka taru suka yi dandazo suka yanyame shi, amma da ya ambaci wasu kalamai ya yi tsawa sai ga ya tarwatsa su, ya yi watsi da su, ya tasa kowa da sara da suka. Kankace haka sadaukin nan ya yi ma dakaru sama da miliyan 10 illa, inda ya ci gaba da goga yaƙi da dakaru miliyan 70, ba ji ba gani babu tsayawa balle hutun rabin lokaci, kisa yake ba shari'a. Dakarun fansa suna ɗaure suna ganin wannan azababben yaƙi mai taken mai uwa da wabi. Sai jaruma Shamsira ta ɗaga murya ta ce, "Ya kai zakin zakuna, lallai kana buƙatar taimakonmu a wannan yaƙi. Shin ba za a kwance mu ba?" Jarumin ya murmushi ya durfafi inda suke ɗaure. Shugaban dakaru ya yi tsawa ya ce, "Mazaje, lallai ku yi masa iyaka, kada ku bar shi ya kai ga 'yan uwansa. Lallai kafin ya kai gare su ku tura shi kiyama." Dakaru suka rafka ihu suka yi kansa ɗuwu kamar ƙudan zuma. Ya kwarara ihu ya ce, "Ku taho ni kuma in ba ku kyautar mutuwa." Nan fa wani sabon yaƙi ya sarƙe, ƙura ta haɗu ta yi sama, ƙaran takubba suka karaɗe ko'ina, jini ya fantsama ko'ina. Da ƙarfin tsiya sai da sadaukin ya buɗe mazaje ya tura na turawa ƙiyama, ya kareraya na karyawa, ya isa ga dakarun fansa ya sa takobi ya datse sarƙan da aka ɗaure su. Kayya, ai sai suka yi ihu suka afka maƙiya da sara da suka, amma kash, takubbansu har yanzu ba sa tasiri a jikin dakarun Sarauniya Jiha, domin duk lokacin da suka tafka musu sara ko suka sai su ji kamar suna saran duwatsu. Gimbiya Suwaida ta ɗaga mata ce da baƙon jarumin, "Kai namijin maza, makamanmu ba sa tasiri a jikin tsinannun nan, gashi kai kana kashe su kamar kabewa, menene sirrin?" Sai jarumin ya ce, "Ku yaƙi da sunan Allah Ubangijin Musulunci." Ta ce, "Kamar yaya?" Ya ɗaga murya ya ce, "Ku ce da sunan Ubangijin halittu." A tare kuma a lokaci guda dakarun fansa suka ambaci sunan Allah dankali. Nasarun minallahi wa fatahun qarib. Ai kamar kaji haka dakarun fansa ke kashe dakarun Sarauniya Jiha. Ƙura ta haɗu ta yi sama, aka daina ganin komai sai ihun mazaje da ƙaran takubba. Sai da aka ɗau tsawon sa'anni 5 ana yaƙi a cikin baƙar ƙura. Yaƙin ya zama turnuƙo faɗan iblisai, yaro bai gani ba balle ya raba. Can aka daina jin ƙaran takubba, sannan aka daina jin ihun mazaje. Sannu a hankali ƙura ta yaye, komai ya bayyana. Dankali ai sai ga sadaukin nan da kuma dakarun fansa a tsakiyar gawawwaki, baki ɗaya sun ma dakarun Sarauniya Jiha ƙurmus, sai jini ke zuba a takubbansu. Ho ho ho! Take duk wannan masifa da ake yi ana kallon shi a fadar Sarauniya Jiha a madubin tsafinta. Sai ta kwarara ihu ta miƙe ta kalli Sadauki Ashraf ta ce, "Ɗana, wannan wani tsinannen jarumin ne?" Kawai sai sarkin yaƙi Kundan ya bushe dariya ya ce, "Ke mahaukaciyar sarauniya, shi ɗin ɗanki ne, wato Ashwal. Kin ɗauka ya mutu ne? Lallai yana raye kuma shi ne ajalinki." Ho ho ho! Ta kwarara ihu mai firgitarwa wanda sai da ɗaukacin dakarunta maza da mata da mutane suka hallara a gabanta. Ta yi tsawa tana cewa, "Baki ɗayanmu mu ɗunguma zuwa dajin ajali domin a yi ta ta ƙare." Tunda tuni aka yi shiri aka tunkari dajin. A can kuma bayan an samu nutsuwa sai Yarima Baulaki ya dubi jarumin nan ya ce, Kai wane ne? Jarumin ya ce, "Ni ne Sadauki Ashwar ɗan Kundan, ɗan uwan Sadauki Ashraf." Ai kafin ya ƙarasa maganarsa sai suka ji wani jub, kawai sai ganin Sarauniya Jiha ta bayyana ita da dakarunta, yawansu ya fi ƙarfin ƙirga. Nan fa aka masu aka kama kallon kallo. Sarauniya Jiha ta kalle Ashwar ta ce, "Barka da zuwa ɗana, lallai ka sani ina tare da ɗan uwanka da kuma mahaifinku. Tabbas burina zai cika na mulkan duniya in muka haɗa kai ni da ku, domin kai da ɗan uwanka jarumai ne na gaske." Sadauki Ashwar ya ɗaga murya ce, "Ina mamana, ba zan taɓa yarda da ke ba, domin ke azzaluma ce kuma muguwa ce na ƙarshe wanda ta yi yunƙurin kashe 'ya'yanta." Ya ce, "Lallai ki sani na rayu da halittu da dama, mutane da aljanu. Na yi garari a duniya tun ina ɗan shekara 7 har na faɗa yankin Hijaz, inda na faɗa hannun wasu mutane masu bautan Allah ɗaya, ba sa tsafi, cuta, shan giya, caca, fin ƙarfi haramun ne a addininsu. Su taken addininsu shine zama lafiya." Ya ɗaga murya ya ce, "Na karɓi wannan addini kuma na yi rantsuwa sai na yaɗa shi a wannan duniya domin in kafa adalci a kowane gida, a kowane gari, sannan a kowace ƙasa." Sarauniya Jiha ta kwarara ihu ta ce, "Ƙarya kake yaro, ƙarya kake yaro, idan da abin da na tsana a duniya, daga abin da na tsana a duniya to wannan addini ne, saboda haka ba za ka rayu ba, lallai ba za ka yi nasara ba." Ashwari ya kwalla ihu ya ce, "Ina mama, ke ce dai kike ƙarya, amma ɗan uwana zai yi nasara domin ina bayansa kuma na yarda da addininsa." Jin haka sarkin yaƙi Kundan ya ce, "Da kyau yara, baban kuma yana tare da ku." A tare dakarun fansa suka ce, "Mu ma mun ga tasirin wannan addini, don haka mu ma mun miƙa wuya." Ai sai sarakuna 10,000 da suke ɗaure suka ce, "Mu ma mun sallama danƙari." Sai Ashwar ya ɗaga murya ya ce, "Kai duk wani halitta da ke wannan guri, mutum ko aljan, in dai kana so ka rayu cikin salama to ka dawo bayanmu sannan ka miƙa wuya." Ai kashi 90 daga cikin jama'ar Sarauniya Jiha sai suka koma bayansu suna masu imani da Allah. Ho ho, sai Sarauniya Jiha ta kwarara ihu ta ce, "Tabbas wannan addini gaskiya ne, amma ni ba zan miƙa wuya ba kuma ba zan ba kowa dama ya kashe ni ba." Sai ta taɓi karanto kalaman tsafi, take ta kumbura ta yi dam, a ƙarshe ta yi bindiga ta fashe, hatta namanta ba a gani ba. Sadauki Ashwari ya yi kabbara, shi da ɗan uwansa suka rungume juna baki ɗaya. Jama'a suka musulunta, sannan aka ƙarisa birnin Jiha, kowa ya sadu da buƙatansa, kowa ya sadu da buƙatansa. Tammat bilhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Sarauniya Jiha. Littafin da muka ɗau tsawon kwanaki muna karanta shi a wannan tasha ta Hausa Novel TV, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto maku shi. Jama'a, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa da ke gefe domin a riƙa samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora. To jama'a, na samu wata sabuwar salon karatu wanda kuka ji na yi shi a ƙarshen wannan littafin Sarauniya Jiha. Shin kuna so mu ci gaba ne da salon da muka fara a da, ko kuma kuna so mu ɗora ne da wannan salo da nake yi a yanzu? Zaɓinku shine zaɓina. Mun bar ku lafiya. A yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa samun littattafanmu a duk lokacin da muka ɗora. Kuma in Allah ya yarda a gobe za mu ci gaba da sabon littafi mai taken Ihunka Banza, littafin Shafi'u Dauda Giwa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.